A munasabar karatun littafin Munjidu Tullabi wal Kuttab fil Mutaradifat Lughawiyya wa Funun Kitabati wa Alfaziha, wallafawar wasu jama'a ko ayari cikin maluma na lugal Arabiyya, muraja'a ta Mahmud Alqi'i, Darul Ma'arif, maktabar da suka fitar kenan. Wannan littafi littafi ne na luga, kuma za mu tashi darasi na biyar ko insha Allah, darasi na shida. To, darasi na shida ya zo a cikin wani asar daga Umar ɗan Khattab. A cikin dogon hadithin yana cewa: "Ta'allamul arabiyyata wa 'allimuha nas", ku koyi larabci kuma ku koya mutane larabci. Yana daga cikin manyan quyud da ake iya tsare addini da shi shine sanin larabci. Duk sanda ake samun wato ainihin raunin koyon larabci. Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Za mu tashi salamatun niyyati, salamatun niyyati wa fasaduha, kuɓutar niyya da kuma bacinta. Abinda ake nufi da kuɓuta shine wato ainihin lafiyarta. Salama shine lafiya, ya zamto kenan lafiyarta kalau ba tare da wato ainihin ta samu illa ba. Niyya tana samun rashin lafiya, tana kuma samun ciwo. Shi ta ya ce salamatun niyyati wa fasaduha, lafiyar niyya da kuma bacinta. Ta ƙulu ana kana cewa fulanun sahihun niyya, wane mai lafiyayyen niyya ne. Abin nufi niyyarsa tana da lafiya, ba shi da bacin niyya. Me niyya? Da abin da yake asalin kalma anniya shine alqasdu, nufi. Nufinka, manufa ita ce anniya. Manufa tana da kyau. Salimu ɗawiyya, ana cewa mai ingantacciyar niyya kuma mai lafiyayyen niyya. A ɗawiyya da abin da yake ka ninke shi a cikin ranka, daga kalmar ɗawa ne, ɗawa ya ɗuwi. To amma ta wayi gari a ɗawiyyan ma ana fassara ta da mai kenan? Niyya. Saboda duk wani ninkakken abu, duk wani ɓoyayyen abu suturtacce ana kiransa da attawiyya. Khalisu damir, wane mai tsarkakakken zuciya ne. Khalisu ad-damir, abin da yake a ɓoye a cikin zuciyanka. Wal mu'taqad, wane mai wato tsarkakakken aqida ne. Khalisul mu'taqad, al mu'taqad da al aqad da al aqida da al i'tiqad duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin tauhidi ko kuma aqida ko kuma ƙuduri. Baɗinuhu fi nushi ka zahiri, wane ai cikinsa a wajen nasiha kamar wajensa yake. Ma'ana in yi maka nasiha, yadda yake kaji a wajen nan haka cikin take. Wa ghaibuhu ka shahidihi, a ce wane ai fakuwarsa kamar yana nan ɗinsa ce, ma'ana yadda yake in baya nan haka nan in yana nan ma yake. Wa sariratuhu ka alaniyatihi, ɓoyansa kamar bayyanansa yake, shine sarira, ɓoyansa. Ita ma da ana danganta ta zuwa ga zuciya. Yau matubula sara'ir, as-sara'ir jam'u sarira, shine da abin da ke ɓoye naka, zuciyarka ta shiga, ƙudurinka, niyoyinka, manufofinka, shine sariratu, ɓoyansa, ka alaniyati, kamar wajensa ne, kamar filinsa ne. Wa ma fi jananihi muwafiqun li lisanihi, ana cewa wane ai abin da yake cikin zuciyarsa daidai yake da abin da yake harshensa. Shine wa ma fi janani, ba jinan ba, janani, abin da yake cikin zuciyarsa daidai yake da lisanihi, harshensa. Allahumma sayyiban nafi'an. Aljanan, mala ya ce abin da ake nufi da aljanan bil fatahi, ba aljinan ba, aljinan jam'u janna da kasara jinan, a aljanan ya ce alqalbu, zuciya ake nufi. Me yasa aka kira ta aljanan? Yace hikima ta yi sosai. Listitari An kira shi alqalbu, yace listitarihi, saboda an kirawo aljanan ko an kira alqalbu da aljanan listitari, saboda ɓuyanta, fi sadari, a cikin ƙirji. Haka ne ko? Shi sa kira ma aljani ai aljani, saboda me? Saboda ɓuyansa. Wakila an ce abin da yasa kira ta da aljanan, yace liwa'ayihi al-ashiya'a, saboda kiyaye abubuwa, wa jami'ihi, da tattarewa da yake laha ga abubuwa, shi sa kira ta aljanan. Daga kuma ma'ana aljanan shine ko jannan shay'a, ka taro abu, ka ɓoye abu, duk ya ɗauki ma'anan wato ainihin aljanan kenan. Ana kiran zuciya aljanan saboda me? A ɓoye take a ƙirji, saboda tana ɓoye, tana tattaro, tana kiyaye al'amura, tana kuma tattara al'amura. Wa taqulu fi diddi zalik, wato lisan al-arab Ibn Manzur kenan, yace taqulu fi diddi zalik, a kishiyan kuma wa'annan, fulanun sahihun niyya, salimu tawiyya, khalisu damir wal mu'taqad, batinuhu fi nusi ka zahiri, sai ka ce kad kallat basairul qaumi, haƙiƙa basiran mutanen nan ta yi rauni. Basair jamu basira, basirarsu ta yi rauni. Kalla idza da'ufa kenan. Wa maridat ahwa'uhum, san soye-soyen zukatansu yayi kamu da rashin lafiya. Wa saqumat dama'iruhum, boyansu shine ad-damir. Anan ba ana nufin damiri wakilin su, a damir an ce damir ana cewa ar ko afsi amma fi damir, a'rib amma fi damirik, faɗa abin da ke cikin zuciyarka, abbir amma fi damirika. Wa fasadat sara'iruhum, ɓoyansu duk ya ɓaci, ma'ana niyoyinsu kenan, sirrinsu ya ɓaci. Wa khabuthat niyatuhum, niyoyinsu sun ƙazanta. Khabuthat niyatuhum, niyoyinsu sun ƙazanta. Allah ka gyara mana niyoyinmu. At-ta'awun wa didduhu, sai taimakon juna da kuma kishiyansa. Taqulu, kana cewa awantur rajula, na taimaka wa mutumin. To daga cikin ma'anar kuma wa azartuhu, na karfafe shi. Azarahu, ya karfafe shi. Azarahu, na'am. Eh, wa azaru, wa azzaru, a wacan ainin ce. Eh, ushdud bihi azri, shi kuma nan azri gadan bayana. Ushdud bihi, ka karfafi gadan bayana da shi, in ji Annabi Musa. A can ba inda kalmar ta zo banda nan. Na'am, can azar, wato sunan alƙabin mahaifin Annabi Ibrahim ko? Wa iz qala Ibrahim li abihi azar, ba wannan ba, inda kalmar ta zo azarahu. Wazir shi daga wazara ne, shine minista kenan. Sai dai azir, azir akwai wazir da azir, minista, assistant, ya zama na cewa mataimaki ko mai taimako, shine wazirun, azirun.
كزرع أخرج شطأه.
Yawwa, fa'azarahu, wannan kalma ita wurin da nake ta nema, fa'azarahu. Yawwa, sai ta karfafe shi, yawwa, ya karfafe shi. Ka zar'in, kamar shuka ce, akhraja shata'ahu, ta fito da mai wato ainihin zangarniyarta. Fa'azarahu, ta karfafe ta, ta ci gaba da mai kwari kenan. Ayyo, barakallahu fik. Yace wa'adattuhu, na taimake shi. Adadahu, wato ainihin na taimake shi. Asalin adadahu, na ƙarfafa kwanda, al'adud ne, al'adud shine dantse. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ban kasance mai riƙo wa azzalimai dantse ba, ma'ana ba zan taɓa taimakon azzalimai ba, in ji Allah. Qala sana shuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasuluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Haka sana shuddu adudaka, ma'ana wannan mai kenan, sanu qawwika kenan. Wa zahartuhu, kuma na taimake shi. Kaga kalmar mutada zu, fa asbahu zahirin. Az-zuhur ɗin nan da nace wa zahir, in sun ce az-zahir abin da ya fito fili, kuma ya zamto mai kenan wanda ya ci nasara, wanda ya bayyana. Li yuzhirahu ala ad-dini kulli, domin ya bayyana da shi, a'a, domin ya sa masa galaba, ya bashi galaba akan kowane addini, musulunci sai ya take shi. Wato ainihin zahartuhu Wa halabtuhu, hakan nan na yi kawance da shi. Duk wannan ai dai na ƙarƙashin ma'ana at-ta'awun. Kawance shine mun ya zama halif ɗina, akwai hilf tsakanin ni da shi. Idan yana cikin musamman hilf da ma'anarsa ta lokacin Yahuda jahiliya, wani in ya jawo yaƙi to zan shiga. Kamar yadda yanzu ake ko ƙasashe ga su irin su Amerika da Ingila da kuma Faransa ko, kaga suna da muhalafa, suna da hilf. China kuma da Rasha suna da mai kenan muhalafa, suna da wato hilf a tsakaninsu. Haka duka wasu jama'a da wasu ƙungiyoyi da wasu ƙasashe da wasu jama'u da shauransu, musamman su tun lokacin jahiliya akwai wannan. In za mu yi faɗa to tsakanin ƙasa da ƙasa kaza, kuna da kaza za ku taimaka mana, ko ku shigo yaƙin ba za ku ara mana abu kaza da abu kaza. Wannan yayi. Gashi lokacin da za a yi wani yaƙi, Tura za su yaƙi da China, sai da suka nemi taimako da mutanen Najeriya suna nan, da mutanen Ghana, da mutanen Najeriya. A Najeriya aka samu da mutanen Katsina ne da ina ne, suna nan duk sun kafe sunayensu. In ka je a Ghana a gidan tarihin wasu mutane da shauransu. Lokacin da China sun fi ƙarfin Turawa, to sai da mutanen baƙaƙen fata suka shiga cikin Turawa sannan suka samu nasara a yaƙin. Tunda ai ko Tura da suka zo ai sun san ba wasu fin ƙarfin mu suka yi, sun fi mu dai makami ne. Amma duk turan duniya sun san ba su fi Afirka ƙarfi ba, ba fi su iya yaƙi ba, a an fi ku makami na zamani. To kuma yanzu duniya akan sa take tafiya. Amma kwanji da ƙarfi yanzu malam Ammar abin da zai ai Allah na tuba ai sai abin da ka gani, ko ba aka wani ba. To ga sallah ga azumi ga yada addini kuma kaga ai ƙarfi duk ya haɗu. Malam sai baza capacity yake sosai a cikin al'umma. Allah ya karɓa maka ya karɓa mana gaba ki din. Yace wa halabtuhu wa hum yadun, na a gyara ya ce ɗigo ne guda biyu, wa hum yadun wahida, su ɗin hannu ne guda ɗaya. In an ce wani hannu ɗaya ne, me ake nufi kenan? Ko a ce tsintsiya ɗaya a Hausa, me ake nufi? Suna taimakon junansu. Wa lisanin wahid, daman kuma ana cewa inna akhaka man wasaka, dan uwanka wanda ya taimake ka. Wa qad adbaqu, haqiqa sun haɗu ala hadal amri, suna cewa ai rubba akin laka ma ko lam talidhu ummuka, akwai dan uwanka da wanda ba babarka ce ta haifa maka shi ba, zaka samu wani a waje zai maka abin da wato wanda babarka ta haifa maka shi bai maka shi ba. Shine Laraba suna cewa rubba akhin lak lam talidhu ummuk. Wata wada'u adbaqu, me yake nufi? Sun haɗu. Wata wada'u alai, shi ma tawafaqu kenan, shine at-tawadu, tawafaqu, ijtama'u, wajtama'u, wattafaqu, duk dai haɗuwa da tattaruwa galiban me take ɗauka ta ma'ana haɗuwa domin taimakawa juna. Da sannan aka ce mun haɗu guri guda, tunaninmu ya zo ɗaya, shawarar mu ta zo ɗaya, matsayin mu guda ɗaya, kaga lalle muna da me kenan, muna da manufa guda ɗaya ta taimakon juna. Wa fi diddi zalik, a cikin kishiyan wannan kuma sai ka ce me? Takhadhala alqawm. Me kishiyan haka? Kishiyan nuna taimako da haɗin kai, sai ka ce takhadhala alqawm, mutanen sun taɓe wa juna. Ma'ana kowa ya taɓewa shine kin taimako. Alkazlu ko alkizlan shine ka ƙi taimakon mutum. To takhazala, khazalahu wa khazalahu hatta takhazala kullun al-akhar, kowa ya taɓe wa kowa. Na'am, wata dabaru sun juya baya, ma'ana sun yanke ma an daina magana. Wata fashalu, wala tanaza'u fatafshalu, kada ku yi saɓani, kada ku saba sai ku me, sai ku tabe. Wata zahaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, shine rihukum, quwwatukum, fawa ku ta tafi. Kamar abin da ya faru da Larabawa kenan mafi yawanci a duniya, sakamakon rarrabuwar kai yasa wato ainihin Turawa da kowance Yahudawa suka kasa wato ainihin yadda za su yi wa Yahudawa a duniya. Larabawa sun fi Yahudawa yawa kuma sun fi su ƙarfi, har kuɗi a duniya Larabawa su ne da abubuwa da dama, banda sawabik sabiƙa, abubuwa na alfahari a duniya Larabawa sun fi ba masu tsohon tarihi a duniya kamar Larabawa. Wata hasadu, wata fashalu shine alfashal din kenan, rashin cin nasara, tabewa kenan. Wata hasadu, sun wa junansu hasada, kaga rashin ai taimako ne ke jawo ta. Wata hazzabu, sun yi ƙungiya ƙungiya, sun riƙe hizb hizb, tawaga tawaga. Wata farraqat kalimatuhum, kalmar su ta rarrabu. Wata shattata shamluhum, al'amarin su ya me ya wargaje. Na'am. Suhulatul khuluq, sauƙin ɗabi'a.
Wa sharasatu, da muninta. Akwai mai sauƙi da kuma mai sharasa, shine kaushi, ba sauƙin ɗabi'arsa, babu abin nan, ba sauƙi. Yuqalu, ana cewa fulanun salisul qiyadi, wani mai sauƙin ja ne, shi a cikin sauƙi ake jansa, ake tuƙinsa. Qiyadi shine driving. Layyinul arika, mai taushin ɗabi'a ne. Mumtathilun, ai mai kamanta umarni ne. Mudi'un, mai da'a ne, da an ce yi yana yi, bari na bari. Wa fi diddi zalik, in kuma kana son ka faɗi kishiyan haka sai ka ce tawahasha fulan, ai wani ya zama mai dawa, ma'ana ya zama kalwahash, yayi daji yayi dawa, ma'ana ba ruwansa da kowa, baya wa kowa da'a. Wata shaddada, yayi tsanani, yayi kaushi. Wa huwa sayyi'ul khuluq, ya zama shi mai munin ɗabi'a ne. Sharisuhu, mai muni da sharis shine sharasa, asalin kalmar ka ta mun ganta. Yawwa, me ma'anar sharis? Sa'ab, yana da wahala kafin a shawo kansa. In ya fahimci abu, wallahi in za a haɗa gari guda ba su ya sako da shi da kai ba. Sharis kenan. Duk yadda za a fafata, ko kuskure ne fa, shi ya ce kuskurensa daidansa ne, ko kuskuren ya gano ya hau kai ya zama daidai a wajensa. To kuma ba a san haka. Ba a so a riƙe aƙida da wasa ko gaskiya da wasa, amma ko aƙida ce ta zama kuskure, to sai ka sauka. Ya zama aƙida kuma shine mai kyau. Aƙida fahimtar ta zama kuskure, to aƙida kuma mai kyau shine mai ka sauka. Ba cinyewa ba ce ka zarce hatta akan kuskure. Sharasa shine munin, sharis kuma shine mai munin. In ka ce sharisul khuluq, mai wahalar ɗabi'a, mai muni, wanda yake da wahala al'amari, taurin kai, za mu iya cewa mai taurin kai, ko a ce muskili. Daidai dai muskili kuma a lokacin ba haka take nufi kaɗai ba. Na'am.
Ya ce sharisuhu sa'abu.
Yau fassara ta yi sharisuhu, ma'anarsa mai kenan? Sharisuhu din yana koma zuwa ga khuluq. In ka ce wa huwa sayyi'ul khuluq, to sai ce zaka iya cewa kuma sharisul khuluq. Sharisul khuluq, ma ma'ana sharisul khuluq? Sa'abul khuluq, ɗabi'arsa tana da wahala. Yawwa, mai murɗaɗɗen hali, wannan fassara ta yi. Eh, mai na'am. Eh, da wani ma haka zaka ji ya faɗa, ya ce in faɗa mai musulunta da wahala ya musulunta. Da wai da wahala ya musulunta saboda taurin kai da murɗaɗɗen hali. A'a, ka faɗi cewa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, yawwa, wa arina al-batila batilan. Kaka faɗi haka. Ko da ka musulunta kuma akwai wasu ƙalubale kuma a cikin musuluncin. Idan ka ce zaka ci gaba da taurin kai kuma zaka yi asarar su. Za a dinga zuwa wata matsaya kana samun zamiya, kana samun faɗuwa, saboda taurin kai ya zamto shine jagoranka. Ka sanya gaskiya da Allah da shari'a Allah da shari'ar manzon Allah su ne imamanka. Nisan da gaskiya take, Allah ya juya ka inda gaskiya take, kawai da kai inda ƙarya take, wato ainihin da ba daidai ba. Al-akfa'u, sa'o'i, warrutab, da matsayai, wal ma'ali, da darajoji. Al-akfa'u jami'i na kufu'u, walam yakul lahu kufu'an ko kufuwan ahad. Kufu'u shine kini, sa'anka, wanda duk abin da zaka yi zai yi, shine kufu'u. Ko sa'anka a aiki, sa'anka a siffa, sa'anka a halitta, ko sa'anka a komai, shine kufu'u. Rutab kuma rutuba shine matsayi, wato ainihin mustawa, level kenan na wani abu. Ma'ali kuma daraja kanta. Ma'al ana cewa sahibul ma'ali, ko ja'a sahibul ma'ali, ko samahatul ma'ali, wani excellency ko wani abu mai daraja dai, ko wani mai abu shauransu. Yuqal, ana cewa laysa fulanun min nuzara'i, wane baya cikin sa'o'ina, baya cikin kinina. Nuzara jam'u nazir ko nazir. Wala min akfa'i, baya cikin sa'o'ina. Wala min ashbahi, baya cikin makamanta ne. Duk sa'o'in kenan. Shabih, kufu'un, nazir, duk sa'a tsara. In mace ce za a dinga ƙara mata ta'un, naziratun, haka ne ko kufu'un kuma, amma haka shi za a faɗe shi ga namiji ga mace. Shabihatun. Wala na'am, ban ji ba sosai. A cikin muƙaddimar shi wannan littafin, yawwa, yawwa, da ya kawo ina korewa Allah subhanahu wata'ala ƙwarai da gaske, ya kawo kalmomin akfa'un, haka yake. Wala min aqrani, kuma baya cikin sa'o'i na aqrani. Yanzu muka yi riwayatul aqran ko wal mudabbaj. Wala min amsali, baya cikin misalai na irina. Wala min andadi, baya cikin kishiyoyi na, shine dai sa'o'in naka, jam'u nid. Wala min ashkali, baya cikin mai irina, jam'u shikil ko shakil.
Wa fulanun yatlubul umura al'aliyata, kai ai wane yana neman al'amura maɗaukaka, ma'ana duk wani abu mai daraja a shi a duniya shi yake tafiya nema. Wal maratiba samiyata, yana neman darajoji maɗaukaka, martaba kaga rutub kenan. Wa darajatin rafi'ata, yana neman darajoji maɗaukaka dai. Wal aqdara, da matsayi da muqaddar, ash-sharifata maɗaukaka. War rutabal jalilata, ina neman matsayi wa'inda rutab da maratib duk ma'anarsu ɗaya, aljalila maɗaukaka masu girma. Wal ma'ali al khatira, ai wane yana neman darajoji masu haɗari, amma fa haɗari masu me kenan? Masu girma, kurin ana dai me cin wuya a kansu. Kamar lokacin da Imru al-Qais ya tafi za shi ko Kisra, suna tafe da wani abokinsa, ya ga an ɗauki hanya sosai za a tafi wata tafiya mai ɗacin gaske, sai kurin wannan mutum ya fashe da kuka. Ya san Imru al-Qais yana so ya ganganci masa da rayuwa, yana cewa baka sahibi lamma ra'a darba dunahu wa aiqana anna lahiqani bi qaisara, Qaisar da ba Kisra ba, za su je ina kenan? Rum kenan. Fa qultu lahu la tabki aynaka innama nuhawilu mulkan aw namuta fa nu'zara. Yake cewa abokina ya fashe da kuka lokacin da ya ga mun hau kan hanya dodar mun nufi Rum, lokacin ita ce babbar daula a duniya, zai je nemo wato aran sojoji don ya yaƙi ƙabilar da suka kashe masa mahaifi ya ɗauki fansa. To shi ya san lalle wannan fa tafiyar mai hatsarin gaske ce. Imru al-Qais mutum ne dan daba, mutum ne wanda yake mai daji, mutum ne wato me zaka siffanta shi da shi, duk wata siffa da zaka ce masa ta ƙunshi fada, farauta da kuma wato ainihin yawa, kuma in ya juya gefe guda masoyi ne, dan soyayya ne na ƙarshen lamba. Shi duk wata siffa ya tattara ta. Yawa, ɗan daba ne kuma na ƙasa da ƙasa, ba wai ya gari da gari ko ɗan daba ne na ƙasa da ƙasa, uban daba ne na ƙasa da ƙasa. Ya ce wal ma'alil khatira, sai ka ce masa yawwa, to sai masa yake rarrasarsa, la tabki ainuka, ka tsayar da kukan nan, kada idanuwanka ta ci gaba da kuka. Inna ma nuhawilu mulkan, kada dai muna neman mulki ne, aw na muta, ko kuma mu mutu, fa nu'zara, ai mana uzuri, ma'ana ko kuma mu mutu, to in mun je in mun ci nasara to shikenan mulki ya zama namu, in kuma mun mutu to shikenan sai ai mana uzuri, mutuwa muka yi, ba da mun mutu ba da sai mun je da sai mun kai gagaci. Yasmu ilal makarimi, yana ɗaukaka zuwa ga halaye na mutunci, ma'ana duk wannan fassara ce mai ya ɗulubu mai kenan al'umur al'aliya. Duk wa'annan jumlolin suna cikin ma'ana wa'annan jumlolin suka biyo baya. Ya ɗulubu al'umur al'aliya wal maratib as-samiya. A dinga yi ala Allahumma sayyiban nafi'an, kuma ana gode wa Allah domin ruwan sama ni'ima ce da Allah, kuma la in shakartum la azidannakum. Kada a dinga ruwan sama bawa ya dinga shiru, kana zaune ka fito ka tara ka cika kaza ka cika kaza, yanzu na san da an cika mun abubuwa da shauransu, kuma ka koma ɗaki kuma ka ja baki ka shiru, a ba daidai ba ne ba. Fi kulli yawmin wato ainihin yabtadika bi ni'matin minhu wa anta li shukriha menene? Fi kulli yawmin yabtadika bi ni'matin minhu wa anta li shukriha, tana ban baitin mana. Ta'sil ilaha wa anta tad'umu hubbahu, hadha muhalun fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Fi kulli yawmin yabtadika bi ni'matin minhu wa anta menene li shukriha. To ƙarshen baitin yana cewa ko a kowane ini Allah yana fararka, yana maka ni'ima sabuwa, amma kai kuma wajen gode wa ni'imar nan ka zama mai kenan, kana mai ƙaurace masa. Ina so lafazin fi wato waƙan ne kada a sauya masa baitin, ƙarshen baitin ya ɗauke mun. Lalle ruwa ni'ima Allah ce, ya kamata duk sanda ka ji kana ɗiba ko kana sha ko kana zaune ka dinga gode wa Allah. Daga ciki shine Allahumma sayyiban nafi'an, in kuma an kare ka ce me mudirna bi fadlillah wa rahmatihi. Kuma Allah yana ansa addu'a domin rahama ce, daidai lokacin da rahama take sauka, ko kana karatun nan ko kana jin karatun nan zaka dinga cewa Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah zai iya ansa maka, domin yanzu wani abu ne ke faruwa kai tsaye daga gurin Allah live kenan yanzu haka. Yace yasmu ila al-makarimi wa sharaf, wane yana ɗaukaka zuwa ga abubuwan daraja da kuma ɗaukaka.
Wa yataraqqa, yana hauhawa, ila zural majidi. Kaga zura dan kalmar da muka yi zurwa, zural majidi, zura kokoluwa can sama ta ɗaukaka ko ta girma. Ar-rida'u bi hukmillah, yadda da hukuncin Allah. Ar-rida'u bi hukmillah, yuqalu, ana cewa irda. Wannan fi'il madin ko amrun? Amrun ne ko min radiya yarda ridan, irda. Kuma nan da yace ar-rida'u ya kashi mamdudan, wa in sha'a kuma atabihi madha maqsuran. Akwai ar-rida, akwai kuma ar-rida'u din. Yau irda bima qusima laka, ka yadda da abin da aka kasa aka baka. Wa qudiya, ka yadda da abin da aka hukunta. Wa hukima, ka yadda da abin da aka hukunta dai. Wa hutima, ka yadda da abin da aka dolanta aka sashi ya zama dole. Wa kutiba, ka yadda da abin da aka rubuta. Wa qad sabaqa bi zalika mahtumul qada, ana cewa ma haƙiƙa ai wannan al'amarin ai do hukunci kaddara ta dole ta zarci wannan abin. In ka faɗa haka, me ake nufi kenan? Ma'ana sabaqa madha fihi qada'ullah, sabaqa fihi madha qada'ullah hukmuhu. Baka da ta cewa akai. Misali an maka rasuwa ko an maka asara ko an ma sata, wani sai ya ce maka sabaqa bi zalika mahtumul qada, yani al qada'ul mahtumu sabaqa bi hada. Tun kafin a rubuta, tun kafin a yi ma satan nan Allah ya rubuta za a yi ma wannan satar. Na'am, eh, sabaqa saifu al'azla inji Larabawa. Sabaqa saifu al'azla, ma'ana takobi ta riga mai kenan. Al'azl shine kamar laumi, zargi. Wani ne sai da ya gama abubuwan da ya yi da takobi, sai kuma aka zo ana magana, sai ya ce to ai an gama magana, an riga an yi abin da za a yi. Yanzu wannan kenan ihu bayan hari zai zama ko ya ɗauki wannan ma'anar ihu bayan hari kenan. Eh, kaga ita kuma fargar jaji, shi ihu kamar fassara ce ta fargar jaji kenan. Tunda an ce jajin bayan an ya je dajin ne ko bayan an tsinke kansa ne ko an menene, a duk da an ce dai labari ne wannan ma. To fargar jaji, ihu bayan hari shine sabaka saiful azl, haka Laraba suke faɗa. Duk sanda wani abu ce da ya faru ake magana a kansa, ake ce ku ce ai sabaka saiful azla, mai afkuwa ta afku, maganin kada a yi kada a soma. Duk da dai wannan hikima ce. Wa ma humma, in ka ce wa ma humma, abin da wa ma humma waqi'un, da abin da aka kaddara mai faruwa ne. Humman nan ma'anarsa mai kenan? Kuddira kenan. Shanfara ina cewa aqimu bani ammi ko bani ummi sudura madiyikum fa inni ila qaumin siwakum la amyalu. Sai ya ce me? Faqad hummatil hajatu wal laylu muqmiru. Haka ne? To a kafin waɗayyat wa shuddat lidiyati madaya wa arhulu. Wa qad hummatil hajatu, haƙiƙa an me an kaddara buƙatu nan, kaddarawa an tsara. Yana magana akan lokacin da yake so zai bar ƴan uwansa ya rabu da su ya tafi zuwa ga wayansu mutane, canza usra, ko dai hakikatan ya koma zuwa cikin daji da zama, ko kuma ya koma zuwa wayansu mutane da ya siffanta su a bisa karatun da muka yi ko tunda an ce ko dai cikin ya mai da namun daji su ne, ya ce ya daina rayuwa ma a cikin mutane, mutane duk sun ci amanansa. In ji Imru al-Qaisi yake cewa wa kazalika, yace kazalika menene? Kazalika hazzi la usahibu wahidan minan nasi illa khanani wa tagayyara. Yace ni kuma ban san abin da ne wa kaddara ba. Yace duk wanda na yi abota da shi sai ya hayince ni, sai ya yaudare ni, sai ya ci amana ta. Yasa yace to na daina yadda da kowa ga baki ɗaya. Kazalika hazzi la usahibu wahidan minan nasi illa khanani wa taghayyara. To shi ma haka yake, mutagayyirun ne. Akwai wanda ya kai Imrul Qais tagayyuri, cin amana, yaudara, duk nau'in zalunci ya hada shi. Sai ce faqad hummatil hajatu, an riga an kaddara buqatu, wal lailu muqmiru, tun lokacin al'amari yana wadihan. Wal lailu muqmiru yani al'amru wadih, ko kuma lokacin da dare yake da me hasken sa. Wa shuddat lidiyati, buqatuna an daura, wa shuddat madaya, an daura dabbobi, wa arhulu da siddika lidiyati saboda buqatuna. Almuhim shine wa ma humma waqi'un, da abin da aka kaddara mai faruwa ne. Wa ma qaddara ka'inun, da abin da aka kaddara mai samuwa ne. Ka'in ay mawjud. Wal maqdur, an ce maqdur, hadha maqdur, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wal qadru wal maqdur ko wal maqdur wal qadru sawa'un, daidai wa daidai suke ta fuskar ma'ana.
Ana ma'anar su ɗaya. Sai al'amur wan nahyi wal irshad, umarni da hani da kuma shiryarwa. Yuqalu, ana cewa ila fulanin, a wajen wane warware al'amura suke da kuma mai kwance al'amura suke da kuma mai kulle su. Ana cewa ahlul hallu wal aqd sune shugabannin ƙasa, su ne masu wato ainihin masu riƙon madafan iko na ƙasa ko na gari. Wa basduha, ko kuma buɗe su, wa qabduha, da kuma mai ninke su, wa naqduha, da warware su, wa ibramuha, da nannade su, wa iraduha, da fito da su, wa iraduha, da fito da su, wa isdaruha, da shigar da su. Duk me ake nufi kenan? Shine wanda al'amura suke a hannunsa. Walahul amru wan nahyu, wane ai umarni da hani yana wajensa, wasarfu, da juyawa, wal wilaya, da kuma me imara, shine sarauta kenan ko shugabanci. Yuqalu, ana cewa arshadtu rajula, an tafi ɓangaren irshadi kenan, guiding. Na shiryar da wani ilar ra'ayi, zuwa ga ra'ayi. Wa dalaltuhu, na nunar da shi, na nuna masa alkhairi alkhairi. Wa hadaituhu, na shiryar da shi fi dini, a cikin addini, hudan. To wato anan a masdari ana samun bambanci. In ka ce hudan in a ɓangaren addini ne, suka ce hadaituhu fi dini hudan, wa fi dariqi war ra'ayi sai ka ce me? Hidayatan. A masdarin kurin wani na shiryar da shi hanya, sai ka ce hidayatan. Kaga kenan. Amma wannan kusan ɗan farki ne kaɗan a wajen wasu malaman lugha, wasu kuma sun ce duk ɗaya ne ma. Wa saddadtuhu, na daidaitar da shi ko na daidaita shi. Wa waffaqtuhu, na datar da shi. Wa arraftuhu, na sanar da shi, ma'ana na sanar da shi da ba a san shi. Wa allamtuhu, ko kuma na sanar da shi ilimi, shi ma ta'arif ne ko ma'arifa kenan. Wa allamtuhu, na ilmantar da shi. Wa bassartuhu, na hangar da shi. Wa thaqaftuhu, na bashi saqafa, na wayar da shi. Wa fahamtuhu, na fahimtar da shi. Wa afhamtu, ma nasa ɗaya. Wa bayyantu lahu, na bayyana masa. Wa qawwamtu, na miƙar da shi, taqawim kenan. Da taqawim ko tana zuwa da ma'anar kalanda kenan ko at-taqawimul islami. Wa ayyadtuhu, na karfafe shi. Wa ayyadaka bir ra'ayi ta'yidan, na karfafe shi karfafawa. Al'adl wal istiqama, adalci da kuma tsayuwa. Amma ƙara ko yuqalu, ana cewa amda bil adali hukmahu, ya zartar da hukuncinsa da adalci. Wa qarana bis sawa'ibi tadbirahu, ya hada tsarinsa, tadbir shine planning, ya hada tsarin, wato tsarawarsa da daidai. Wa abrama bis sadadi umurahu, ya kulla al'amuransa da daidai. Wa wasala bil jiddi amalahu, ya hada aikinsa da gaskiya ko da dagewa ko da ƙoƙari. Wa alhaqa bil qasdi sariratahu, ya riskawa da zuciyarsa ko nufinsa, wato ya riskawa da wato ainihin zuciyarsa manufa. Sarira shine zuciyarsa kenan. Au sira ce annu, afwan. Wa alhaqa bil qasdi siratahu, ya riskawa da rayuwarsa ko halinsa, shine sira ko ya riskawa da rayuwarsa ko sirarsa wato ainihin manufa mai kyau. Alqana'atu wa tama, wadatar zuci da kuma kwaɗayi. Taqulu, kana cewa ma'ar rajuli qana'a, ai wani a tare da shi akwai qana'a. Wa nazahatu nafsin, wani akwai tsakakar zuciya, ma'ana bai da kwaɗayi. Wa izzatun, yana da izza, yana da girmama kai. Wa ridan, yana kuma da yadda da abin da yake a ciki ko ya sama. Wa huwa afifun, wani kamamme ne. Wa nazihun nafs, mai tsarkakakkiyar zuciya ce, bai da ciwon zukata. Wa ba'idul himma, yana da himma mai nisan gaske, ma'ana jajirtacce ne. Wa taqulu fi tama, a ɓangaren kwaɗayi kuma kana cewa ga wato ainihin Shanfara da yana cewa ko wa in muddatil aidi ila zadi lam akun bi a'jalihim id ajsha'u liqaumi adsha'u. Yake cewa idan aka ajiye abinci, yace ba na sauri in fara sa hannuna in fara ɗiba. Yace cewa tsayawa nake sai daga baya sai naga an fara. Yace domin duk wanda za a ajiye abu ya sauri ya fara kai hannunsa, yace alama ce ta kwaɗayi. Eh, alama ce ta kwaɗayi. Yace su shi baya yi, yana lokacin yana ta'ada din wasu siffofi na girma na izza da yake wato ainihin siffanta kansa da su. Amma wannan ba wata hujja bace ba. Da an aje abu domin ka kana buƙata ko ka fara sa, kaka ce ai kuma ai Shanfara ya ce Shanfara arne na ruwanka da shi. In dai kana buƙata ka sa hannu ka ɗauke kayanka, an aji alamata Shanfara.
Shamfaran me abinda ba nasi bane ba. Wa taqulu fi tama, sai za ka faɗa a wato akan sha'anin kwaɗayi, shi kuma ka ce mai qadis tashrafa lil fitnati aw al amri, wani ya matso ga fitina, ma'ana ya kusanci wata fitina. An ana cikin wani hali na fitina, to in kana son ka ce ya kusanci ko ya shiga, sai ka ce istashrafa lil fitnati aw al amri, ya matso kusa ga wannan fitina ko ga wannan al'amarin da ake ciki. Wata dawala lahu, ya miƙe ga wannan al'amarin, ma'ana ya yi gasar shiga cikin abin, ma'ana ya zama ina so ya nuna tsayinsa a ciki, bi ma'ana kaga me kenan, ya kusanci abin. Washar abba ilai, ya yi wato ainihin ya nuna kwaɗayinsa. Ishir ibab asalinsa shine leƙe, kamar ɗage, mutum ya dinga kusantar abu. Wa madda unuqahu, aga ya dinga ɗaga wuyansa. Warama bi darfihi ilai, ya dinga ina jefa idanunsa ina kallon abin. Waɗa ma habibasari, yayi kwaɗayi da idansa. Na hawahu, inda wannan abin yake, katarninsa shine na hawahu. Wa taqulu, kana cewa fi hirsun, wani a tare da shi akwai kwaɗayi, wa sharahun, da kwaɗayi dai, wa ɗama'un, da kwaɗayi. Sharahun, hirsun, duka ma'anarsa mai kenan? Kwaɗayi. Sai a shafaqatu wal qasawa. Shafaqa shine tausayi, wal qasawa da bushewar zuciya, rahama da kuma bushewar zuciya. Taqulu, kana cewa fulanun yushfiqu alayka, wani yana tausaya maka, wa yahnu, yana tausaya maka kenan, wa yatahannanu, yana tausayawa, yana jin kai, wa yar'ufu bika, yana tausaya maka, yana jin kai, wa yariqu laka, yana tausaya maka dai. Wal adfu, malam yace kaga al adaf, an ce adafa ya adifu kenan, subhanallahi subhanallahi. War riqqatu, da riqqa, asalin ya riqqu ɗin nan kenan. Wal hunu, da inda yace ya hanu, wal hanan, da al hanan, domin shine masdarin hana ya hanu kenan, ana cewa hana ya hanu hunuwan wa hananan. Wal ishfaq, da al ishfaq da yace ishfiqu ɗin nan ko, wal shafaqatu, da shafaqa yace, wal ra'afatu, da ra'afa da yace yar'ufu kenan, da ra'ufur rahim ɗin nan, wal rahmatu rahim din kenan ko rahman, yace wahidun, duk wannan abu ne, abu ne guda ɗaya. Me suke nuna wa? Tausayi. A Hausa ka tausayi, jin kai. Wa fi diddi zalik, a cikin kishiyan tausayi da rahama da jin kan akwai alqaswa, qaswa ƙeƙasar zuciya ko bushewar zuciya. Wal fazaza, kaushi, walau kunta fazzan galizal qalb. Wal khushna, da kaushi, wal gilza, da kaushi dai. Taqulu, kana cewa qasat qulubuhum thumma qasat qulubukum, thumma qasat ko qasat qulubuhum, zakatan sun fashe, sun bushe. Wa ghaluzat, sun kaushi. Wa galuzat akbaduhum, hantarsu ta yi kaushi. Me ake nufi? Ɗabi'unsu kenan. Wa fazzat, na a gyara ba faɗaɗ ba, wa fazzat anfusuhum, yawwa, wa jafat. Wa fazzat shine fazaza can kenan ko. Wa fazzat anfusuhum, zukatansu ko rayukansu sun me, sun muna ne. Fazzan wato ainihin a ɓangaren ɗabi'u, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya. Wa jafat, jafa'i shine wauta, mutum ya zama cewa ya daina aiki da cikar hankali, shine aljafi kenan. Masha Allah. Na'am. As-sakha'u wal bukhl. Sai wato as-sakha'u shine kyauta, wal bukhl kuma ruwa. Yuqalu, ana cewa fulanun sakhiyun, wane mai kyauta ne. Wato ainihin wannan yana faɗa a cikin farkon diwanin sa, a cikin harful hamza. Imam Shafi'i yana cewa da il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u fala tajza' li hadithati al-layali fama li hawadith ad-dunya baqa'u wa kun rajulan ala al-ahwal al-jalda wa shimatuka as-samahatu wal wafa'u. Sai yace wa in kasrat uyubuka fil baraya, wa in kasurat uyubuka fil baraya wa sirruka an yakuna laha gita'u. Sai yace yugatta bis samahati kullu aibin fa kam aibin yugaddihi sakha'u. Yace mahallu shahid shine wa in kasurat uyubuka fil baraya, duk laifin mutum a cikin mutane, duk matsalarsa da shi tsakaninsa da mutane, to in dai yana so ya rufe wannan laifin, to babban abin da zai shine mai alkhairi, shine yugadda bis samahati kullu aibin. Shafi yace duk wani aibi ana rufe shi ta hanyar mai alkhairi. Fa kam aibin, to aibi nawa ne yugaddihi sakha'u, wanda kyauta da alkhairi ta rufe shi. Man jada, man jada sada, wanda yake kyauta zai yi shugabanci.
Na'am, eh, ƙwarai kuwa, tahadu tahabu. Dan wannan hadisin ma ya mafi manja da sada, ko ba haka? Domin shi nasi ne, tahadu tahabu, ku yi kyauta za ku so junan ku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Fulanun sakhiyun, wane mai alkhairi ne ko mai kyauta ne, samuhun, mai afuwa ne, mai sauƙi. An ce sauƙi, samaha ta ƙunshi bayarwa, kyauta. Shi sa can kaga yake cewa wasirruka an yakuna laha, wato wa in kasurat uyubuka fil baraya wasirruka an yakuna laha gida'u yugadda bis samahati. Kaga sai ce samaha, wannan nuna mana da samaha da sakha duk ma'anar su ɗaya, da judu da karam kenan. Yace samha, gashi a cikin hadisi, rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Samhun jawadun, mai yawan kyauta, fayyadun, mai yawan kwarara saboda kyauta alkhairi. Suna ce ai bahar ma wani baharun, kai kyauta. Yawwa, in suka Laraba suka ce wani bahar kogi ne, ko a ilimi ko a kyauta ko alkhairi. Sannan ko kuma ya zama mai abin tsoro, shi ma ana kiransa da bahar, saboda kogi na da abubuwa da dama. In alkhairi ne za a iya siffanta mutum da shi, in sharrin ne, in yawa ne, in rashin kaza kaza ne, duk akwai. Dalqul yadain, mai sakakken hannaye ne, babu mai ruwa. Rahabus sadri, a ƙara alif a nan gurin, as-sadar ne ba lamun ta yi ta ko as-sadr akwai alif. Mai faffaɗan ƙirji ne, ma'ana kenan mai alkhairi ne. Wazira, rahabus sadri wazira, hannunsa akwai faɗi. A san Bahaushe ya ce wane mai hannun jarirai, kaga ba kyauta, maruwaci kenan, tsumbulika kan maruwata. Sabdul anamili, Laraba suna cewa zuliya dai ne mako, kaga yana da cikin ma'anarsa mai kyauta. Sabdul anamili, mai wato ainihin sakakkun, an ce sabt abin da yake wara-wara, mai sakakkun yan yatsu, wannan su ne anamil kenan. Unmula unmula, duk yan yatsa ɗaya akwai unmula guda uku, to yan yatsunsa gabaki da anamil ɗin nan a sake sake. Wasi'ul ba'i, mai wato ainihin mai mailwacin gaba ɗaya, an ce haka shine gaba, wannan zira'i ɗaya, in kai haka kuma gaba ɗaya, gaba biyu, gaba uku, ma'auni ne a wajen Larabawa. Walbalad, mai mailwacin gari ne, ai garinsa akwai yalwa. Walfina, ai wani filinsa dab, ai filinsa akwai yalwa, ko a ce gidansa akwai yalwa, ai shagonsa akwai yalwa, ai ɗabi'arsa akwai yalwa. Duk abin da ake nufi kenan me akwai alkhairi, akwai alkhairi. Ma amjada akhlaqahu, mamakin girman ɗabi'unsa, mamakin girman ɗabi'unsa. Wa anda anamilahu, mamakin baiwar 'yan yatsunsa. Wa afsha ma'arufahu, mamakin yaɗuwar ko yaɗa alkhairinsa. Wa absada kaffahu, mamakin buɗe shimfiɗe tafinsa. Wa aksara sana'i'ahu, mamakin ayyukansa, yawan ayyukansa na alkhairi. Wa akrama ɗaba'i'ahu, mamakin karamcin ɗabi'o'insa. Duk wannan ababun mai kenan sakha. Na'am, yawa kathirur ramad, yawa duk da wannan wannan ce, wannan kinaya ce, kinaya ce. Wannan kaga ai karara sun fito sosai, akwai saraha a cikin nan gurin. Wane mai yawan baki ne, wane mai yawan toka ne, wane mai yawan girki ne, wane mai yawan cefane ne, duk ana nufin akwai kyauta. Wa fi diddi zalik, a cikin kishiyan haka sai a ce huwa bakhilun, shi marowaci ne, shahihun, marowaci. Amma fa wa'annan kalmomi yan uwa mu sani ana samun furuq fa, idan karatu yayi yawa nan gaba za a taras haka ne ko? Yanzu bakhil marowaci, amma shahi galiban marowaci wanda baya ba ka naka kuma yana so ya karɓi naka, baya ba da nasa kuma yana so ya anshi na wani, shine shahi. Amma kurin zai ɗauki duk ma ma'ana wani marowaci. Yawa danin, a sha Qur'ani, wa ma huwa ala al-ghaibi bi danin. Manzon Allah ba marowaci ba ne game da Qur'ani, duk wanda ya zo zai koya masa, shine wa ma huwa ala al-ghaibi bi danin. Ya zo a ta qira'a kuma wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin, shi ba abin tuhuma ba ne akan Qur'ani. Allah ya yarda da shi, amini ne akan sha'anin Qur'ani, babu wato ainihin ha'inci ko cuwato a cikin Qur'ani. Jamidul kaffain, wani ai mai busasshen mai sandararren tafuka ne, hannunsa kullum a bushe yake, jamidi. Shahihun nafsi, mai marwacin rai ce, zuciyarsa akwai ruwa. Magalulul yadi anil khairi, mai ɗaurarren hannu, mai kumamman hannu daga gul ne, gallahu. Wa mai yaglul Ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Duk wanda ya kwange, asalin gallu shine ka sa abu haka ka rufe, shine gallu kenan. Duk wanda ya ɗauki wani abu aka nema aka rasa, aka yi aka yi a fito da shi, bai fito da shi ba, to zai zo da abin ranar alkiyama. Ko menene shine wa may yaglul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Wannan barawo kaza waye, duk sun shiga cikin wannan gurin. To gallu kenan. Shine Allah yake cewa wa qalatil yahudu yadullahi maglula gullat aydihim bima qalu, gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Yahuda suka ce wai hannayen Allah a me, a rufe suke, a danke suke, Allah wai marowaci ne, abin da suke nufi. Allah ce gullat aydihim, hannayensu ne a me, a danke, hannayensu su danke, wa lu'inu, kuma Allah ya la'ance su, Allah ya tsine musu albarka, bima qalu, saboda wannan kalma da suka faɗa ma Allah. Allah ce bal a'a, ya dawo hannayensa biyu mabasuɗata ne, a buɗe suke, yunfiqu kayfa yasha, sai dai kurin da yana ciyarwa ne yace ya so su, in bai ba su ba saboda saban su, saboda tawayen su, saboda bujirewar su. Wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basdi fataqa'uda maluman mahsura. Kada ka buɗe hannunka ta yadda duk abin da ya zo ya kwaranye, kuma kada ka danke ta yadda duk abin da ya zo ya ƙi fita. A'a, ka sa su me kenan haka tsaka tsakiya. Yawwa, magalular yadi, wato mai danƙaƙƙen hannu, anil khairi wa anil hasani wal ihsan, ko a ce wani anil hasani wal ihsan, game da abu mai kyau da ihsani, dani'un nafsi, zuciyarsa ba ta da kyau, mai kazama, dani qabih kenan, ransa ba ta da kyau inda a wajen ihsani ne. Kuma Allah ya ce wa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Wal bukhl, malai ce kaga kalmar al bukhl wal lu'um, ruwa, lu'um kaskanci, amma wanda yana da alaka da rashin alkhairi, wal shuh da ruwa, wal dan shine danin din can kenan, wal imsak, imsak shine kamewa, kin bayarwa, wad dana'atu da dana'a shine wacan dani'un din kenan. Yace wahidun, duk wayannan kalmomin ma'anar su guda ɗaya ne. Na'am. To an-ni'am wa du'a bi dawamiha, sai a ni'imomi da kuma addu'a wajen Allah ya dawo da ni'imomin. Kalmomin ni'ima yake nufi. An-ni'amu, in an ce ni'ima, duk wata kyauta, duk wata baiwa da Allah ya baka ni'ima kenan. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Yanzu ruwan saman nan da aka yi, mu'ina bi fadlillahi wa rahmatihi, ni'ima Allah ce, haka ne ko? An-ni'amu ni'imomi, wal mawahib da kyautuka na Allah. Mawahib jam'u mawhib, mauhiba. Wan nafa'is, abubuwa masu tsada, jam'u an-nafisa. Wal ihsan da isani, kyautatawa, wal ikram da karamci ko girmamawa, wal ataya da kyautuka, jam'u maza? Al atiyya. Wal minan da kyautuka, jam'u maza? Al minna. Wal fawad jam'u fadila, fadila ita ma kyauta. Wal fawaid jam'u fa'ida. Wal awaid jam'u aida, duk me suke nufi? Kyauta. Wal minahu jam'u minha, daga ta scholarship ko minha. Wahid, duka wayannan ɗaya ne. Taqulu, kana cewa, if'al fi hadha, ka aikata a cikin wannan, ma tabna bihi ala qadimin ayadiyaka, ka aikata a cikin wannan al'amari abinda zaka gina ni'imominka, shine ayadiyaka, ayadi ni'imomi kenan. Wal khabarul juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. Ibn Malik ina faɗa cikin Alfiya, yana magana kan khabarul mubtada, yake cewa wal khabarul juz'ul mutimmul fa'ida, khabar shine wani yanki mai cika fa'ida. Sai ce misali, sai ce kallahu barrun, kamar ka ce Allah mai alkhairi ne, wal ayadi, wa'annan ni'imomin nasa, shahida, sun isa shaida. Kallahu barrun wal ayadi shahida. Wal khabarul juz'ul mutimmul fa'ida, sai ce kallahu barrun wal ayadi shahida. Al ayadi ana nufin me kenan? Ni'imomi. To ka gina wa ni'imomi, wato ainihin ka aikata ni'imomi, ka ba da su abinda zaka gina ni'imomi ala qadimin, bisa dadewar zamani, ba za a manta da kai ba saboda kai alkhairi. Wa tanzimu bihi madiya ma'arufika, ka tsara da alkhairi da aikinka, wato ainihin alkhairinka wanda yake zai zama shuɗaɗɗe, zai ci gaba da tafiya, ba zai tsaya ba. Madiya ma'arufik. Wa tudifu ila sa'iri minanika, ya kamata ka raba wannan abin zuwa sauran ni'imominka, kyautukanka. Wa tasiluhu bi nazairihi min ni'amika, ka sadar.